Bayan an sha labaran duniya, za a ji cewa ƙasashen AES, wato Mali, Nijar da Burkina Faso, sun sanar da baiwa al'ummomin ƙasashen ECOWAS damar kai komo a yankin.
Kasashen AES sun ce la'akari da ɗan uwantaka da zumunci da alaka da a ɗaya gefe gurin haɗa kan al'ummomin Afirka ya sa Mali da Nijar da Burkina Faso yanke shawarar baiwa jama'ar ƙasashen sai yawo 'yancin shiga ko su zauna a yankin AES ba tare da buƙatar takardar visa ba.
Sannan yayin da ƙasar Kamaru ta kasance ƙasar farko da za ta fara sayo mai daga matatar man Dangote, wani irin tasiri wannan zai haifar ga ƙasar Kamaru?
Ya dai zuwan mai daga matatar man Dangote zuwa Kamaru zai taimaka matuƙa gaya wajen rage radadi, domin kar kuma da cewa akwai lokacin da kamar sau ɗaya zuwa sau biyu a shekara akan rasa mai, wato a gidajen mai na Kamaru.
Muna da ƙarin bayani a cikin shirin. Sai kuma shirin Dandalin 'yan Jarida, wanda a wannan mako ya yada zango a ƙasar Kamaru tare da Muhammad Ladan. Sai a kasance domin jin cikakken shirin. Bayan nan kuma za mu karanto muku kaɗan daga cikin saƙonnin da kuka aiko mana ta imel. Amma dai yanzu za mu fara da shan labaran duniya.
Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce jami'an Amurka suna tuntubar juna da 'yan tawayen Siriya da suka jagoranci hamɓarar da gwamnatin Bashar al-Assad, amma Amurka da sauran ƙasashe suka ayyana su a zaman ƙungiyar ta'addanci ta ƙasashen waje. Blinken shine jami'in Amurka na farko da ya tabbatar da dangantaka tsakanin gwamnatin Biden da ƙungiyar ta Hayat Tahrir al-Sham, ko kuma HTS a taƙaice. Ƙungiyar ta hamɓarar da al-Assad daga mulki a ƙarshen makon da ya gabata. Blinken ya kai ziyara a ƙasar Jordan don gudanar da tarukan tattaunawa a ranar Asabar. Bai ba da cikakkun bayanai kan alaƙa da ƙungiyar ba, amma ya ce tana da muhimmanci ga Amurka wajen isar da saƙonni ga ƙungiyar game da yadda take gudanar da ayyukanta da kuma yadda take shirin tafiyar da harkokin mulki a lokacin kafa gwamnati. Gidan talabijin na ABC News ya amince da ba da kuɗi dala miliyan 15 ga ɗakin karatu na zababben shugaban ƙasar Amurka Donald Trump na fadar shugaban ƙasa domin sasanta wata shari'a kan kalaman da George Stephanopoulos ya yi a talabijin da suka shafi ƙarar da mawallafiya E. Jean Carroll ta shigar kan Trump, kamar yadda wata takardar bayanin kotu ta bayyana a jiya Asabar. Ƙarar, wadda aka shigar a ranar 19 ga watan Maris a kotun gunduma ta Amurka da ke kudancin Florida, ta zargi Stephanopoulos da yin waɗannan kalamai da mummunar manufa da kaucewa gaskiya. Sanarwar ta ce an yada kalaman ga wasu ɓangarori na daban kuma an yi ta sake maimaita su. Mai magana da yawun gidan talabijin din na ABC News ya faɗa wata sanarwa cewa mun yi farin ciki da cewa ɓangarorin sun cimma yarjejeniya don yin watsi da ƙara kan sharuɗan da aka gindaya a kotu. Ƙarar ta ambato wata hira da aka yi da 'yar majalisar wakilan Amurka Nancy Mace a ranar 10 ga watan Maris, 'yar jam'iyyar Republican wacce ta yi magana a bainar jama'a game da fyaɗe da aka yi mata tana matashiya. A yayin tattaunawar, Stephanopoulos ya ce an sami Trump da laifin fyaɗe, kuma ya tambaye ta yadda za ta amince ta goyi bayan ɗan takarar. Daga cikin tanade-tanaden sasantawar, ya zuwa yau Lahadi, tilas ABC News za ta wallafa wata sanarwa a ƙasan bayanan da aka wallafa a ranar 10 ga watan Maris da suka biyo bayan tattaunawar. Labaran suna zuwa muku ne daga nan Sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC. A hukumance yau Lahadi ƙasar Birtaniya ta zama mamba ta 12 ta yarjejeniyar kasuwanci tsakanin ƙasashen yankin tekun Pacific da ta hada da ƙasashen Japan da Australia da Canada, yayin da take ƙoƙarin ƙara zurfafa hulɗar da take tsakaninta da yankin tare da ƙulla hulɗar kasuwancinta a duniya bayan ficewarta daga ƙungiyar Tarayyar Turai. Birtaniya ta bayyana a bara cewa za ta shiga cikin wannan babbar yarjejeniyar ciniki tun bayan ficewarta daga Tarayyar Turai. Shigar Birtaniya na nufin cewa daga yau Lahadi za ta iya amfani da dokokin kasuwanci na yarjejeniyar da rage haraji tare da ƙasashe takwas daga cikin membobin ƙasashe 11, wato Brunei da Chile da Japan da Malaysia da New Zealand da Peru da Singapore da kuma Vietnam. Yarjejeniyar za ta fara aiki da ƙasar Australia a ranar 24 ga watan Disamba, kuma za ta yi aiki tare da membobi biyu na ƙarshe, wato Canada da Mexico, kwanaki 60 bayan sun amince da ita. Yarjejeniyar ita ce ƙawancen kasuwanci na farko da Burtaniya za ta yi da Malaysia da Brunei, amma yayin da dama take da yarjejeniya da sauran ƙasashe, tanade-tanaden wannan sabuwar yarjejeniyar za ta daɗa kawo ci gaba, musamman ma wajen baiwa kamfanoni zaɓi kan yadda za su yi amfani da tanade-tanaden dokokin asali.
Rundunar sojin ƙasar Congo ta bayyana cewa faɗan da ake gwabzawa tsakanin sojojin ƙasar da ƙungiyar 'yan tawayen M23 ya yi kamari a gabashin ƙasar ta Congo a cikin 'yan kwanakin nan, gabanin tattaunawar zaman lafiya da ake sa ran za a yi a yau Lahadi. A cikin wata sanarwa da ta fitar a ranar Juma'a, rundunar sojin Congo ta zargi 'yan tawayen na M23 da kashe fararen hula 12 a farkon makon nan a ƙauyukan yankin Lubero da ke lardin North Kivu a gabashin ƙasar. Wani mai magana da yawun ƙungiyar ta 'yan tawayen ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na Associated Press cewa ƙungiyar ta musanta zargin, yana mai bayyana zargin a matsayin farfaganda daga gwamnatin Congo. Ƙungiyar 'yan tawayen M23 na ɗaya daga cikin ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai kimanin 100 da ke fafutukar neman mafaka a gabashin Congo mai arzikin ma'adinai da ke kan iyaka da ƙasar Rwanda, a wani rikicin da ya haifar da ɗaya daga cikin manyan matsalolin jin kai a duniya. Sama da mutane miliyan 7 ne suka rasa matsugunansu. Ƙasar Congo da Majalisar Ɗinkin Duniya sun zargi Rwanda da marawa ƙungiyar 'yan tawayen baya. Rwanda ta musanta wannan ikirarin, amma a watan Fabrairu ta amince cewa tana da sojoji da tsarin makamai a gabashin Congo domin kiyaye tsaronta.
Murtala Faruk Sanyin na kenan ya karanto mana labaran duniya daga nan sashin Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. Yanzu kuma sai taskar rahotanninmu. Kuma rahotonmu na farko zai kai mu jamhuriyar Nijar, inda ƙasashen Mali, Nijar da Burkina Faso suka ba da sanarwar yanke shawarar baiwa al'ummomin ƙasashen ECOWAS ko kuma sai dai yawo izinin kai da kawowa a yankin AES Sahel ba tare da buƙatar takardar biza ba. Abin da ke zama wani matakin rigakafi a daidai lokacin da ƙasashen ECOWAS ke taro yau a Abuja kan batun ficewar waɗannan ƙasashe daga ƙungiyar. Wakilin Muryar Amurka Sule Mumuni Barma ya na da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto da ya aiko mana daga birnin Yamai. Gare ka.
Sanarwar wacce ministan harkokin wajen Mali Abdoulaye Diop ya gabatar a kafar talabijin ORTM ɗauke da sa hannun shugaban rikon ƙungiyar Confederation AES, Janar Assimi Goita, ta fara da tunatarwa kan kafuwar ƙungiyar da makasudin haka.
Fidèle aux objectifs et idéaux de la Charte des Nations Unies et de l'acte constitutif de l'Union africaine.
Sanarwar ta kara da cewa kasancewarsu masu mutunta dokoki da manufofin Majalisar Ɗinkin Duniya da dokokin Ƙungiyar Tarayyar Afirka, ƙasashen AES sun ce la'akari da ɗan uwantaka da zumunci da alaƙa da a ɗaya gefe gurin haɗa kan al'ummomin Afirka ya sa Mali da Nijar da Burkina Faso yanke shawarar baiwa jama'ar ƙasashen sai da yawo 'yancin shiga ko su zauna a yankin AES ba tare da buƙatar takardar biza ba, amma kuma da sharaɗin mutunta dokokin kowace daga cikin waɗannan ƙasashe.
Les ressortissants de la CEDEAO ont le droit d'entrer, de circuler, de résider.
Ya kuma bayyana cewa ƙasashen na AES na da 'yancin ƙin yarda da bakuntar ɗan yankin sai da yawo da dokokin ƙasashen uku ke ɗauka a matsayin bakon da bai cike sharuɗan samun cikakkiyar yarda ba.
Dans la catégorie des immigrants inadmissibles.
To kowace fassara za a yi wa wannan mataki da ke zuwa a wani lokacin da ECOWAS ke taro kan makomar Nijar da Mali da Burkina Faso? Mustapha Abdullahi masani ne kan hulɗar ƙasa da ƙasa.
Yana wataƙila su ma ƙasashen uku na Sahel da masu shiga tsakani da aka turo, musamman na ƙasar Togo da na ƙasar Senegal, sun yi lissafi haka domin ka a samu baraka. Don kaga jiha ta West Africa wadda ka sani akwai harkar ta'addanci, akwai harkar talauci, akwai rigingomi na siyasa, akwai ma matsala ta abin da shahi arziki. Kenan kaga ya kamata dole a samu hanya wanda duka gungun ba za su samu matsala ba sosai.
Niger, Mali da Burkina Faso da ke ƙarƙashin mulkin soja sun fice daga ƙungiyar CEDEAO a ranar 28 ga watan Janairun 2024 sakamakon zargin ƙungiyar da kaucewa ainihin manufofin kafata. A wani lokacin da ƙasashen uku ke cewa suna fafutukar samun cikakken 'yancin kai daga 'yan mulkin mallaka. Watanni kaɗan bayan haka sun kafa ƙungiyar AES, abin da ya sa aka shiga yunkurin shayo kansu a diflomasiyance. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
A gaida Sule Mumuni Barma da wannan rahoto. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashin Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Sai kuma rahotonmu na biyu wanda zai kai mu ƙasar Kamaru.
Cikin wata sanarwar haɗin gwiwa, matatar man Dangote da kamfanin Neptune Oil na Kamaru sun sanar da cinikin farko tsakanin su, wanda shine karan farko da sabuwar matatar man ta Dangote da ke Najeriya za ta fitar da mai zuwa Kamaru, kana ta farko a nahiyar Afirka. Wakiliyar Muryar Amurka a Duwala, Maimunatu Sadu, ta aiko mana da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Za a fara jigilar mai ta 60,000 na Premium Motor Spirit, wanda aka fi sani da Mogas, zuwa Kamaru, wanda za a yi amfani da wannan mai don ababen hawa da janareto. Ga hamshakin attajirin nan na Najeriya Aliko Dangote, wannan yarjejeniyar da muka yi da Neptune Oil wata hanya ce ta inganta kasuwanci da albarkatun Afirka a nahiyar. Hervé Yonga, mai kula da mashayar mai ta Ola na Bonaberi, yana ganin ka iya tasiri wajen samar da mai a kan kare.
Bon, si l'initiative est du côté là, moi je trouve que peut-être ça nous permet peut-être.
Ina ganin abu ne mai kyau ta wannan ɓangaren samun mai a kan kari, saboda akwai 'yan matsaloli da muke fuskanta na rashin samun mai cikin wasu lokutan. Muna iya yin odan mai amma ba mu samu man ɗin a kan lokaci ba. Wannan yana sa manyan kwastomominmu shiga wani yanayi, musamman amintattun kwastomominmu, yayin da suka fuskanci babu mai a wajenmu, babu inda kuma za su iya zuwa shan mai. Har idan Dangote ya aminta da mu da kuma wannan haɗin gwiwa, abu ne mai kyau.
Je peux dire, si on peut penser à Dangote, c'est une très bonne chose. Parce qu'il faut oser pour réussir.
Kamfanin Neptune Oil ya zama babban mai shigo da tatatten mai daga matatar Lekki da ke kusa da Legas. Manufar ita ce ƙarfafa tsaron makamashi na ƙasa da kuma biyan buƙatun amfani da makamashi da ke ƙaruwa a yankin, wanda ake gani wannan haɗin gwiwar da matatar Dangote yana da muhimmanci ga makomar makamashin Kamaru. Malam Abdullahi, ɗan kasuwa kuma mai sharhi kan lamuran yau da kullum, ya tofa nashi kamar haka.
Gaskiya dai zuwan mai daga matatar man Dangote zuwa Kamaru zai taimaka matuƙa gaya wajen rage radadi, domin kar kuma ta cewa akwai lokacin da kamar sau ɗaya zuwa sau biyu a shekara akan rasa mai wato a gidajen mai na Kamaru. To wannan dai zai taimaka gaskiya. Ba wai ma kamfanin shi ne ce wanda ya yi ƙoƙarin shiga ƙoƙarin cewa a shigar da wannan man Dangote din ba. Ya kamata gwamnati kai tsaye ta kulla alaka mai ƙarfi da wannan matatar man Dangote. Kusan Dangote ba bako ba ne a Kamaru, yana da kamfanin siminti, yadda ainihin wato aka bashi damar kirkiro da nashi kamfanin simintin. Wannan din ma dama ce wacce Kamaru za ta kulla da shi da Dangote domin samar da shigar da man ɗin Kamaru.
Kamfanin Neptune Oil na zuwa ne na uku cikin kasuwannin Kamaru, biyo bayan kamfanin Total Energy da Tradex. Neptune Oil yana da kusan tashoshi mai 40 da suka bazu a faɗin Kamaru. Kuma wannan haɗin kai tsakanin Neptune Oil da matatar Dangote ka iya baiwa 'yan kasuwan Kamaru damar samun mai a ko'ina don ƙarfafa ayyukan kasuwancinsu a duk faɗin Afirka ta Tsakiya. A matsayin tunatarwa, tun bayan gobarar da ta tarwatsa na'urori na kamfanin matatan mai ɗaya tilo na ƙasar Kamaru a watan Mayun 2019, Kamaru ta shigo da mafi yawan man fetur wanda aka riga aka tace da aka yi amfani da su cikin ƙasarta a ƙarshen watan Satumba 2024.